Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Baguwar Rayuwa, kashi na 44 na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Mun yi nisa a tafiya, ya sa da direba na ta hira. Ni kuma ina karatu a wayata har muka isa wani gari. Direba ya ce zai tsaya sai wa iyalansa wani abu. Suka fita suka bar ni tare da yaya Sani domin shi zai raka shi. Ni kuma ina ta tunane tunane na. Hango su ne sun riko ledoji da suka yi sayayya. Ga abun tsaraba nan ina gani, amma ba damar na saya saboda na san jirgi zan bi. Suka dawo suka shiga mota, nan muka haɗa hanya muka ci gaba da tafiya. Sai wajen ƙarfe 2 saura muka shiga Abuja. Nan ya dinga baza ido wurin kallo saboda bai taɓa shigowa garin ba. Darar gidan Suleiman muka nufa don Daddy ya koma Lagos tun satin da muka zo da shi. Suleiman din ne ya fito daga ciki bayan mun shiga mun zauna. Daga ganin shi kamar ba shi da lafiya. Sai dai irin dauriya kawai ta maza, cikin ƙarfin hali ya mana sannu da zuwa. Muka gaida shi cikin ladabi da biyayya, ya samu wuri. Shi ma ya zauna. Yana tambayar mu ya jikin ba, muka amsa mai da jiki yayi sauƙi sosai. Daga wannan maganar na ja baki na ne shiru. Suna hira sama sama yayin da mai aikin shi ke ta faman jera mana abinci, wanda na san domin zuwan mu aka yi shi. Direban da muka zo da shi ne ya shigo falon yake gaishe shi, yana amsa mai cikin dakiya irin ta masu gida. Ya amsa, ya tambaye shi ya hanya, ya ce alhamdulillahi. Zai fice ne Suleiman yake cewa da shi kada ya yi nisa. Nan da awa 4 zai kai ni airport domin jirgin mu lokacin zai tashi zuwa Lagos. Sai lokacin na sauke ajiyar zuciya, na ɗan dago na saci kallon shi. Ashe shi ma ni yake kallo, ya ɗan murmusa ce, ga abinci na an shirya muku, bismillah ko. Daga ni ya Sani ba wanda yake da alamar motsawa. Sai cewa ya bari na ɗan fita na baku wuri domin ku sake. Sai dai ba daɗewa zan yi ba, zan dawo. Ya miƙe ya fita ya bar mu. Sai lokacin na dago na kalli ya Sani na ce, ya ka ci abinci, ga can a sama an jera. Ya jiyo ya ce, ke fa? Na ce a'a, ni ba na son cin komai. To me kika ci? Tun fa karin safe da muka yi a gida baki sake cin komai ba. Na ce gaskiya ba na son ci ne. Miƙewa na yi, shi ma ya tashi ya bi ni, zama na ina nuna mai yanda zai ci komai. Duk ya ruɗe ya ga abinci kamar banza. Ya saki jiki ya ci sosai, ina ƙara faɗa mai ya riƙe amana da gaskiya. Dan zai yiwu gwada ka zai yi ga halinka. Ya ce, Safiya, kada ki ji komai a kaina, insha Allahu za ki same ni kamar yadda kike son kasance. Na ce na gode yaya. Ya ce, Safiya, ai ni ne ke da godiya. Ina na taɓa tunanin zan zo irin wannan wurin a rayuwata. Gashi ta dalilin ki Allah ya kawo ni. Ya ce wannan mutumin waliyi ne Safiya, akwai mutunci a gare shi. Sai dai mu yi fatan Allah ya sanya alkhairi. Kamar yadda ya ce ba zai daɗe ba, haka ɗin ne kuwa ya shigo. Ya shigo tare da sallama. Mu ma muka amsa mishi. Ya ji daɗi a cikin ran shi yanda ya ga ya Sani ya ci abincin. Ya ji daɗi sosai na yadda muka yi mishi sannu da zuwa. Ganin gidan nashi ba mai mishi sannu da zuwa sai yau. Ya samu wuri ya zauna yana, ina fatan kun ci abinci. Da sauri na ce mai i mun ci, ya ce ya yi kyau. Ya Sani ne ya ce a'a, Safiya bata ci ba, ni dai na ci. Wata irin murya ya ce, sabida mai Safiya, ko kina ganin zan cuce ki ne da ba za ki ci abincin gidana ba? A nan ba aka girka ba, oda na sa aka yi ba. Kin san gidan goro dai. Na ce ba haka ba ne, na koshi ne. Ya Sani ya ce haka take, ba ta son cin abinci ko a gida. Sai an yi da gaske. Ya ce gaskiya baki kyauta mun ba. Me yasa kike wasa da cin abinci bayan kin san halin da muke ciki? Dan Allah ki bar wasa da cin abinci please. A sanye na ce mushi to, ya ce yauwa. Ɗan shiru ya yi, can ya nisa ya ce za ki bar min ya Sani a nan, idan mun gama abin da ya kawo shi zai koma gida. Na ce an gode. Ya nan harare ni ya ce ba na so fa, na faɗa miki. Yanzu ni ma kun zama ‘yan uwana. Ko ba ɗan uwanku ba ne ni? Na ce a'a, ɗan uwanmu ne.
Ya ce, "To bari in ɗan shiga in fito, sai ki shirya." Dan ya miƙe ya shige ya bar mu a falon, ya Sani ya bi shi da kallo. Sannan ya juyo ya dube ni ya ce, "Safiya, kin dace, kin samu miji daidai da halinki." Murmushi ne na ce, "Allah ya sa ya, dan ni yanzu tsoron auren nake yi. Dan ban san halin da zan tarar ba, saboda auren Ahmad ya sa ni tsoron maza." "Ki bar wannan maganar dan Allah, auren Ahmad ai aure kaddara ne. Ki bar tunawa dan Allah." Kuka na fara, ya Sani yana bani haƙuri yana cewa, "Ki bar kuka dan Allah. Kada mutumin nan ya fito ya samu kina kuka kuma mu rasa abin faɗa mishi." Jin haka yasa na dakatar da kukan na, na ce, "Ya dole ne in kuka. In dai na tuna da wannan auren sai in ji dama mutuwa ne." Ce, "Subhanallahi Safiya, ki bar wannan magana. Dan Allah haƙuri zaki yi. Ubangiji gashi nan ya saka miki da mafi alkhairi. Kanshi ya cuta, idan ya miki ne dan ya wulakanta ki, suka ci amanar ki, to gashi nan Allah ya tausaya miki ya baki wanda ya fi shi." Shiru kowannen mu ya, zuciyar mu tana tunane tunane. Sai can muka ji ya fito cike da nutsuwa. Sallah ya ce mu yi kafin mu wuce. Nan suka fita da ya Sani suka bani domin ni ma na yi ta a gida. Ina zaune sai gashi ya da yana cewa, "Kin gama shirya ko?" Na ce, "I." Kallon shi ne ya ce, "Kamar baka da lafiya ko?" Girgiza kai ya ce, "Aka kika sai?" Na ce, "Tun shigowa ta na ga hakan, ban dai yi magana ba ne saboda baki damu ba ko?" Na ce, "Ba gashi yanzu na maka sannu ba." Yana ƙoƙarin tashi ya ce, "Wallahi jikin nan na ne dan motsa mun kwana biyu. Kuma laifina ne ne tafiya ban ɗauki magani ba." Na ce, "Haba, me yasa kai ko kai haka?" Ya ce, "Rabon in sha wahala ne. Tashi mu je kada lokaci ya wuce muna nan. Yau na shiga uku gurin mu dan na faɗa mata ta zo airport ta ɗauke ki." Miƙewa ne yana gaba ina bin shi a baya zuwa wurin mota. Kafin mu ƙarasa yake ce min, "Wayannan kayan naki ne, sai tsarabar mutanen gida kuma. Idan na ji sauƙi zan zo." Na dago zan yi mai godiya, ce, "Ba sai kin yi min godiya ba, domin haƙƙina ne in baki kulawa." Sauke numfashi ne dan ya hana ni magana. Ina isowa direba ya buɗe mota muka shiga, shi ma ya shiga, ya Sani da direba a gaba. Ko da muka yi sabon ɗauki lokaci ba jirgin mu ya daga sai Lagos. 6:30 muka sauka, inda na ga anti ce da kanta ta zo ɗauka na, sai Fa'iza. Da murna suka tare ni, bayan an ɗauko kaya nan muka nufi gida. Yara ba sa gidan, sun fita da Daddy, sai Fati ce kaɗai a gida. Ita ma ba laifi ta tare ni ba yabo ba fallasa. Dan tunda ta ce in an dawo ba ta sake faɗin komai saboda antinta ta yi mata gargaɗi kuma ta ji jinyar mahaifina na je. Ban shiga da kayana ba, na ware wanda na zo da su, wanda ya bayar a kawo musu. Murna ta shiga yi tana cewa, "Safiya, ke da kika je jinya kika tsaya kina mana tsaraba haka mai yawa." Ta buɗe naman da aka soya na zabi wanda kanwar mama ta soya mana shi. Ya ji haɗi sosai. Ta ce, "Kai Safiya, wannan naman idan a garin nan yake ai kullum da sai na shigo da shi. Naman nan ya yi daɗi sosai." Ta buɗe ɗaya leda tana murna ganin na haɗo har da kayan miya na gargajiya. Ta shiga gabawa kamar na kawo musu wata daula. Ta sa finke ta kwashe kayan zuwa kicin don su Fa'iza sun fara cin nama. Ta ce da su bari hakan nan kar su cinye, bata ɗibar wa Daddy ba. A ɗaki na muka kulle mu biyu da suka manne mun, sai hira suke son yi da su. Suna son hira ƙauye sosai, sai faman tambaya ta suke yi, ina ba su amsa. Sai da Daddy ya dawo ya kirawo su. Na fito cikin doguwar riga da hijabi da na saka a sama domin na zo na gaida Daddy. Durƙusawa ne na gaishe shi, yana yi min ya mai jiki, ya kuma su Ummi na, ina amsa mai da lafiya suke. Ina na tashi zan koma ɗaki ne yake cewa, "Ashe Suleiman ya samu zuwa garin naku. To masha Allahu, ya ce yana son biki, ba son ya ɗauki dogon lokaci." Ban dai yi magana ba, na juya zuwa ɗaki inda na rufo ƙofar domin ina son duba kayan da ya siyo min wanda suke shaƙe da trolley. Sai da na gama komai na ja akwatin. Idona ne ya fara tozali da wasu irin dogayen riguna masu kyau da ɗaukan ido. Ɗaiɗaya ɗaiɗaya nake fitar da su. Kusan kala bakwai ne, sai kuma wasu las da aka ɗinka su kamar an gwada ni guda uku. Ya tashi kala 10, kowanne da mayafin shi da takalmi. Ido na rintse tare da sauke ajiyar zuciya. A fili na ce, "Allah ya saka da alkhairi. Yau ni Safiya ni ce da wannan kayan kamar a fim. Kamar a fim nake gani. Wayannan kaya masu tsada.
Wani Safiya nusan sasu a jikina. Ga wayanda ya siya mini kafin na tafi, idan na haɗa su kusan 15 kenan. Wannan wani irin mutum ne da baya gajiya da kashe min kuɗin shi haka? Sai na ji ina son kiran shi a wannan lokacin in daɗe mishi godiya. Waya na miƙe na ɗauko, bayan na mayar da kayan na kira shi, ringing uku ya ɗauka. Yanayin shi kamar na mai bacci. Ya jikin naka? Ya ce mini da sauƙi, kin sauka lafiya? Kin samu kowa lafiya? Na ce suna nan lafiya. Ɗan shiru ne ya biyo baya, sai na ji ya yi murmushi. Na ce dama dai na bugo ne in ji ya jikin naka. Ya ce ashe an damu da ni kenan da har za a kira ni. Murmushi ne kamar yana gabana, na ce yallaɓai, kuma wannan hidima da aka yi min haka? Ya ce yes, kin san yanzu matar Suleiman kike, dole ne miki. Ko kina son a gani cikin sutura, ita kuma matata a zo a ganki haka babu suturar kirki. Na ce to na gode ƙwarai. Sai na ji ya kashe wayar. Murmushi ne na ce har kullum idan kai mun alkhairi, baki ba zai gaji da maka godiya ba, domin ka cancanci hakan. Kwanciya yana tunanin Safiya a cikin ran shi har bacci ya ɗauke shi. Washe gari da ya tayi sallah bai ƙara kwanciya ba. Ya fito, ya Sani ma ya fito, yana falo zaune shi kaɗai. Yana ganin ya fito yake ce mai ina kwana. Nan suka gaisa, ya ce ashe ka tashi. Zauna suka suna hira. A nan yake ƙara jin labari na a wajen yaya Sani. Ya ce insha Allahu kar ka ji komai a kaina, za ku same ni mai yi wa 'yar uwarka adalci, sai dai idan wani abun daga gare ta ya fito. Ya Sani ya ji daɗi sosai har ya kasa ɓoye farin cikin shi. Sun karya, ya ce zai fita sai ya dawo, akwai maganar da za su yi da ya Sani. Ya ƙara da cewa idan yana son fita ya zaga gari ya yi magana sai a fita da shi, direba yana nan waje. Kwarai ya Sani yake jin daɗin zaman garin, ko ba komai ya ci mai kyau ya sha mai kyau. Idan zai fita ga mota na a fita da shi yana kallon gari. Ga har yau Suleiman bai samu zama ba balle su yi maganar da ya ce za su yi da shi. Shi kuma yana cikin fargaba dan bai san maganar da zai mishi ba. Koyaushe muna waya da yaya Sani din, yana faɗa min daular da yake ciki a gidan Suleiman din. Nakan yi mishi dariya idan ya ce Safiya, ki zo ki ga yanda na koma wani ɗan birni da ni. Sati guda da ne a gidan nan. Nakan ce kai yaya, wai gidanmu yana can ƙauye, gidan Suleiman ɗin da ya ce gidanku mana. Ai ni inda nake so ta zo ta ga irin gidan da Allah ya nufa zaki zauna a ciki. Shi yasa nake cewa gidanku. Mu ga yanda za ta yi a ranar, na san ba ta da bakin magana. Na sha gaya inna tun kina yarinya akan ta daina irin abin da take gwada miki. Dan ba ta san abin da Allah zai mayar da ke ba wata rana. Amma sai inna ta ce min wai ni yaro ne. Ban san komai ba, a yanda uwarki take yar ƙauye ba su da komai. To haka 'ya'yan ma za su taso. Yanzu gashi Allah me yanda ya so. Gashi a ƙarƙashin ki nake yin abin da nake so in ci mai so. Duniya kenan. Na ce kai yaya, ban da sharri, dan dai ka ga inna bata nan shine kake mata a ƙazafi. Ya ce Safiya, ke ba kya ganewa. Inna fa san ba ta son kowa a gidanmu in ba ita da 'ya'yanta ba. Wannan halin nata na sarrai yana damuna sosai. Nakan yi mishi nasiha akan tuna mai inna fa uwa ce a gare shi. Sai ya ce ya sani, shi dai halinta ne baya so. Ni kuwa nakan ce haƙuri za ka yi, iyaye ko yaya suke iyaye ne. Sai bayan kwana 8 sannan ya samu zama da yaya Sani. Bayan sun gasa yake cewa maganar da za mu yi dama akan gyara gidanku ne kafin daurin auren mu. Ya Sani ya dago ya kalle da sauri ya ce kana nufin gidan babanmu? Gyaɗa mishi kai ya ce da shi ɗakuna nawa ne a gidan? Ya faɗa mishi yadda tsarin gidanmu yake. Ya ce ako za a samu wani filin daga waje a ƙara yawan faɗin gidan? Ya Sani ya ce daga gaban mu har bayan mu filin baba ne wanda yake shuka masara da damuna a cikin su, don haka akwai fili sosai daga bayan. Ya ce abu ya zo a sauƙi. Dan ya fitar da plan ɗin yadda yake so a yi ginin gidan namu. Ya ce gobe idan Allah ya kai mu nake son ka tafi, amma kuma idan akwai fili a kusa da ku kaɗan ina son dan akwai abin da zan yi da shi. Yaya Sani ya rasa abin da zai ce mai, sai ya kama kuka kawai dan ba ma zai iya buɗe bakin shi ya yi mai godiya ba. Rana haka ya wuni sukuku yana tunani wai gidansu ne za a mayar kamar na 'yan birni a garinmu. Ginin bulo da bulo wanda sai wane da wane ne suke ginin bulo da bulo zalla. Gaskiya Safiya ta kasance alkhairi a cikinmu dan ta zama mana hasken rayuwa.
Kalli yanda aka tsaya kai da fata a kanta, za a wadatar da rayuwarsu a gyara su. Haka ya zauna yana wannan tunani, yana ganin wani irin baki zai sanar da babu wannan halin alkhairin da za su samu. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa